Masu kallon mu, Assalamu alaikum, ga labaran Al'umma TV tare da ni Rabi'atu Lawal Adam. Farko ga muhimman kanunsu. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci sojoji su killace dazukan Kwara, Kebbi da Neja. Gwamnatin jihar Zamfara ta jaddada aniyarta na inganta tsaro a faɗin jihar. Gwamnatin jihar Kebbi ta ce ba a biya kuɗin fansa kafin sakin ɗalibanta. Majalisar Ɗinkin Duniya ta gudanar da bincike kan har-haren Isra'ila a Lebanon. Ga cikakkun labarun. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci jami'an tsaro su killace dazukan Kwara da Kebbi da kuma Neja, inda a baya-bayan nan ake samun ƙaruwar hare-hare tare da garkuwa da mutane. Cikin wata sanarwa da mai taimakawa shugaban ƙasa kan harkokin yaɗa labarai Sunday Dare ya wallafa a shafinsa na X, ya ce Tinubu ya buƙaci rundunar sojojin sama da ta faɗaɗa sanya idanu ta sama kan dazukan, waɗanda ya yi imanin cewa nan ne mafakar 'yan bindiga. Shugaba Tinubu ya buƙaci sojojin saman su faɗaɗa tsaron dazukan domin taimakawa dakarun ƙasa. A baya-bayan nan ne dai an samu garkuwa da ɗalibai a jihohin Kebbi da Neja da masu ibada a jihar Kwara. Gwamnatin jihar Zamfara ta jaddada aniyarta ta inganta sha'anin tsaro a faɗin jihar. Muƙaddashin gwamnan jihar Zamfara, Mani Malam Mummuni, ne ya bayyana ƙudurin gwamnatin na ƙara ƙarfafa tsarin tsaro na al'umma a jihohin Katsina da Zamfara. A ƙarƙashin wani shiri da ƙungiyar agaji ta Voluntary Aid Initiative tare da haɗin gwiwar gidauniyar NIM da kuma cibiyar samar da zaman lafiya ta Karuna. Wakiliyarmu tana ɗauke da ƙarashen wani rahoton. Mataimakin gwamnan, wanda ya samu wakilcin kwamishinan tsaro na cikin gida Kyaftin Bala Muhammad Mai Riga mai ritaya, ya bayyana shirin a matsayin wanda ya dace kuma abin a yaba, musamman ganin irin ƙalubalen tsaro da jihohi biyu ke fuskanta. Ya jaddada cewa taron masu ruwa da tsaki a wannan mawuyacin lokaci yana jaddada ƙudurin da aka cimma na tunkarar matsalar rashin tsaro. A cewarsa, makasudin taron ya haɗa da ƙarfafa haɗin gwiwa tsakanin al'ummomi, ƙananan hukumomi da jami'an tsaro a jihohin Katsina da Zamfara, haɓaka shirin aiki na yanki da tsarin ɗorewar sadarwa ta farko, tabbatar da amana, daidaitawa da haɓaka tsakanin manyan masu ruwa da tsaki. Bugu da ƙari, gwamnati ta sayo tare da rarraba motoci, babura, na'urorin sadarwa da sauran muhimman kayan aiki don inganta ayyukan tsaro. Muƙaddashin gwamnan, a madadin gwamnatin jihar Zamfara, ya bayyana matuƙar godiya ga waɗanda suka shirya wannan taro bisa hangen nesa da jajircewarsu, ya kuma ba su tabbacin ci gaba da ba su goyon baya a haɗin gwiwar gwamnatin jihar Zamfara wajen samar da zaman lafiya, kwanciyar hankali da ci gaba mai ɗorewa. Labarun Al'umma TV. Gwamnan jihar Kebbi Nasir Idris ya ce ɗaliban jihar da aka kuɓutar daga hannun 'yan bindiga na cikin ƙoshin lafiya. A wani taron manema labarai da gwamnan ya gabatar a fadar gwamnatin jihar da ke birnin Kebbi, jim kaɗan bayan sanar da sakin ɗaliban, gwamnan ya gode wa shugaba Tinubu da sauran jami'an tsaro da suka taimaka wajen kuɓutar da ɗaliban. Gwamna Nasir Idris ya kuma ce ba a biya ko sisin kwabo ba a matsayin kuɗin fansa domin karɓo ɗaliban 24. Gwamnan ya kuma ce za a damƙa ɗaliban a hannun iyayensu. A makon da ya gabata ne aka sace ɗaliban a makarantar sakandaren 'yan mata da ke Maga a jihar. Hukumar Zakka da Waƙafi ta jihar Zamfara ta biya basussuka da kuma sakin fursunoni 909 tare da ɗaukar nauyin auren marayu 200 a jihar a cikin shekaru 2 da suka gabata. Sakataren zartarwa na hukumar, Alhaji Habib Muhammad Balarabe, ne ya bayyana hakan a yayin gudanar da ayyukan ƙarshen shekara ta shekarar 2025 da aka gudanar a harabar hukumar da ke Bypass Gusau. Wakiliyarmu tana ɗauke da ƙarashen wannan rahoton. A cikin wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na hukumar Jamilu Sani Tsafe ya fitar, ya ce hukumar ta samu 'yantar da fursunoni 473 a shekarar da ta gabata.
Sannan a bana ta saki naira miliyan 67,207 don biyan basussukan da fursunoni 436, wanda ya kawo adadin waɗanda suka ci gajiyar zuwa 909 cikin shekaru 2. Ya ƙara da cewa hukumar ta kuma shirya ɗaurin aure ga marayu 200, inda ta ba da cikakkun kayan ɗaki da kuma sadaki 200,000 ga kowane ango.
A yau wannan rana za mu aurar da marayu 200, wanda in aka duba za a ga cewa marayun da za mu aurar sun kai 400 kenan, saboda namiji da mace, namiji da mace, namiji 200, mace 200. 150 za mu ba da sadakin su, za mu ba da gudunmuwa wadda yake akalla miji zai yi cefane da ita kwana 2, za mu ba da katifa, za mu ba da gadaje, mu tabbatar da cewa kuma an ɗaura aure a nan wurin, sannan an sa lokacin da za a je a kai su ɗakunan mazajensu, kuma za mu bi mu tabbatar da cewa sun kiyaye haƙƙin zama aure kuma sun zauna kamar yadda muka yi daga bara zuwa bana, wanda yake alhamdulillah wasu ma sun zo da abubuwan da yaran da suka haifa daga bara zuwa bana ɗin nan suna nan wurin, yawancin mu duk za mu gansu insha Allah. Wannan duka ya faru ne saboda gudunmuwa da muke samu daga ita uwar gidan mai girma gwamnan jihar Zamfara da take ba wannan hukuma, wadda yake ita ce ambasada ta zakka da wakafi, ita ce uwan marayu, ke kai kukanmu na cewa ga maraya ga marainiya a taimaka musu. Alhamdulillahi suna samun dukkan gudunmuwar da suke samu, kuma shi ma mai girma gwamnan jihar Zamfara yana ba mu dukkan gudunmuwa. Waɗannan ma'aurata mun yi amfani da wannan dama mun ɗebo wasu daga cikinsu mun koya masu sana'ar kiwon kaji. Za a yaye su, a ba su keji, a ba su kaji, a ba su abincin kaji, wanda za su je gidajen mazajensu ya zama akalla ba su yi zaman banza ba, suna wata sana'a.
Baya ga tallafin ɗaurin auren, mata 200 masu ƙananan sana'o'i sun karɓi naira 50,000 kowannensu domin ƙarfafa sana'o'insu. Hukumar ta kuma ba wa mata 100 da suka samu nasarar kammala horon kiwon kaji na tsawon mako 3 domin su fara sana'o'insu. Bugu da ƙari kuma, an bayar da gudunmuwar ƙananan kwamfutoci ga marayun da suka samu horo kan ilimin kwamfuta. A nata jawabin, uwar gidan gwamnan jihar Zamfara, Hajiya Hure Dauda, ta yaba wa mahukuntan hukumar bisa jajircewarsu na tallafawa marayu da marasa galihu. Ta yi addu'ar Allah ya saka masu da alkhairi tare da bayar da kayan girki ga sabbin auren da aka aura.
A ƙarƙashin jagorancin His Excellency Gwamna Dauda Lawal, gwamnatinmu ta bayar da mahimmanci wajen tallafa wa talakawa. Wannan aikin da muke yabawa a yau shaida ne cewa muna son mu ga cewa mutane sun samu dama sun dogara ga kansu. Allah ya ci gaba da taimakonmu, ya ci gaba da taimakon gwamna da kuma masu jagoranci a wannan aiki. A wannan lokaci, hukumar zakka da waƙafi ta ƙara aiwatar da muhimman shirye-shirye da suka sa ni alfahari. Cikinsu akwai tallafawa auren marayu mata 200 da kayan ɗaki da kuɗin sadaki da ɗan kuɗi da za a ba angwaye. Biyan bashin mata a kotu da maza ma a kotu da gidajen gyaran hali domin su samu 'yanci su koma gidajensu wajen iyalinsu. An kuma ba 'yan kasuwa 200 jari domin su ci gaba da sana'a, musamman zawarawa da waɗanda ke kula da marayu. An koya mutane 100 kiwon kaji, kuma za a ba su kayan farawa domin su samu hanyar dogaro ga kai. An koya ma marayu yara 10 fasahar kwamfuta tare da na'urori domin ci gaba da karatun zamani. Domin cike gurbin bukatu na yau da kullum, ofishina ta kara da tallafin kayan amfani na gida ga waɗanda aka aurar a yau.
Shi ma da yake nasa jawabin, babban kadi na jihar Zamfara, Dr. Dahiru Muhammad Gusau, wanda Kadi Usman Gumi ya wakilta, ya yabawa gwamnatin jihar bisa yadda take tallafawa marasa galihu. Ya tabbatar da cewa a ƙarƙashin su na shari'a, gwamnati ta yi nasarar magance basussuka tare da sakin fursunoni 909 cikin shekaru 5.
Ba ƙaramin abu ba ne, muhimmin abu ne ƙwarai, domin wannan yana kawar da baɗala da kuma miyagun ayyuka a cikin al'umma. Saboda haka muna godiya ga Allah Ta'ala da Allah ya ba mai girma gwamnan jihar Zamfara da uwar gidansa Gudanar da wannan aikin alkhairi na aurar da waɗanda suke da an ƙyale su, kila ba su da halin da za su yi aure.
Labarun Al'umma TV.
Hukumar Kare Haƙƙin Ɗan Adam ta Majalisar Duniya ta yi kira da a gudanar da binciken gaggawa akan hare-haren da Isra'ila ta kai a Lebanon kwanan nan, duk da cimma yarjejeniyar tsagaita wuta tsakaninta da Hezbollah. Hukumar ta bayar da misalai da hare-haren da aka kai a sansanin 'yan gudun hijiran Falasɗinawa da aka kai a makon jiya da kuma biyar da galibinsu ƙananan yara ne. Ma'aikatar lafiya ta Lebanon ta ce fiye da mutum 330 ne aka kashe, yayin da ƙarin wasu 900 suka samu mummunan raunuka a hare-haren da Isra'ila ta kai a cikin shekara ɗaya. Isra'ila ta ce ta kai hare-haren ne domin karya lagon mayaƙan Hezbollah, ta kuma zargi Iran da ke goyon bayan su da karya yarjejeniyar tsagaita wuta. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran namu na yau, amma kafin in sallama da ku, bari in tuna muku da muhimman kanun su. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci sojoji su killace dazukan Kwara, Kebbi da Neja. Gwamnatin jihar Zamfara ta jaddada aniyarta na inganta tsaro a faɗin jihar. Gwamnatin jihar Kebbi ta ce ba a biya kuɗin fansa kafin sakin ɗalibanta. Majalisar Ɗinkin Duniya ta gudanar da bincike kan har-haren Isra'ila a Lebanon. Ƙarshen labarin namu ne kenan. A madadin abokanan aiki, sai ni da na karanta muku, Rabi'atul Adam, nake ce da ku ma'assalam.